Lamine Yamal is the best player in the world right now.
Gasar ta cin kofin zakaru ko shakka babu ya bayyana cewa
I know he's only 17. I know this is only the beginning. Sensational! Absolutely outstanding! What a way to make.
Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. Barkanmu da wannan rana ta Asabar 29 ga watan Nuwambar shekara ta 2025 miladiya. A daidai wannan lokaci a duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban. Ana iya cewar ma musamman wasanni da za a murza a ƙarshen makon nan ƙwarai da gaske, wasannin ranar Asabar, tunda mu a kullum muke saka faifayen bidiyo ƙwarai da gaske. Sai dai irin ranakun da suka gabata, ranakun da babu yadda ka iya dole ka huta, tabbas za a yi abin da ya dace domin ganin cewa huta. Na sha bacci kan alhamdulillah, na wartsake na murmure. Mu je zuwa kawai shine abin da zan ci ma a daidai wannan gabar. Dan tabbas akwai wasanni Asabar, Lahadi, Litinin, Talata, Laraba, sai inda ƙarfin mai kare kawai za a yi ta buga wasanni sai har mun ba da haƙuri ma wasu wasannin kafin a daina buga su, duk da tabbas nan ba da jima ba za a fara nazari dangane da hutu na bikin Kirsimeti a sauran gasanni banda gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Amma tabbas a cikin wannan faifan bidiyo akwai karawar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona da Alaves a ranar Asabar ɗin nan da misalin ƙarfe 4:15. Za mu dubi wannan kara insha Allah mu ji inda zance kwana tare da wato yanayin yadda abubuwa za su kasance a cikin wannan kara, har ma da kalaman mai horaswa Hansi Flick na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona da ma kalaman shugaban ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona a halin yanzu wato Joan Laporta. Za mu dubi waɗannan bayanan dalla-dalla insha Allah domin ganin cewa mun warware bayanai gabas da yamma kudu da arewa dangane da wato ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona karawanta da Alaves. Tabbas daga nan akwai karawar Manchester City a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Leeds United. Za mu dubi wannan kara mu ga shin yaya damar City yake a cikin wannan wasa na ganin cewa sun farfado bayan rashin nasarori guda biyu a jere a gasar cin kofin Premier da kuma gasar cin kofin Zakaru, kamar yadda ka sani wasanni da suka murza da Newcastle United da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayer Leverkusen. Za mu ji waɗannan bayanan har da kalaman mai horaswa wato Pep Guardiola shima da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City. Daga nan sai mu nausa jerin ƙungiyoyi waɗanda suke shirin tunkarar wasanninsu a ranar Lahadi. Ruben Amorim, mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United, ya gana da manema labarai, wanda a wannan tattauna dai ya ba da ba'asi dangane da raunukan 'yan wasa da kuma tambayoyi da ansa dangane da kalubalen da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United take fuskanta a halin yanzu, kamar yadda waɗannan bayanai suka tabbatar. Za mu dubi kalaman Ruben Amorim, za mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, mu dubi kalaman mai horaswa Mikel Arteta na wannan ƙungiya insha Allahu a daidai wannan lokaci. Dan ka sani akwai babban wasa, tabbas wasan hamayya na birnin London tsakanin jerin ƙungiyoyi guda biyu Chelsea da Arsenal a ranar Lahadi mai zuwa. Za mu dubi waɗannan wasanni guda biyu ƙwarai da gaske da kalaman masu horaswa na kowane ƙungiya a daidai wannan gabar, wato mai horaswa Mikel Arteta kan raunukan 'yan wasa Gyökeres da shi da ɗan wasa Kai Havertz, yayin da shi ma Enzo Maresca ya ba da ba'asi kan raunin ɗan wasa Cole Palmer, ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea. Duk za mu dubi waɗannan bayanai tare da shirye-shiryen jerin ƙungiyoyin guda biyu na ganin sun gwabza a ranar Lahadi. Sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool. Karo na farko an fara sanya alamomin tambaya kan mai horaswa Hansi Flick na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. A'a ba, an fara sanya alamomin tambaya kan mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool Arne Slot. Yawwa, shine ainihin zancen. Hansi Flick da yake Barcelona a ruwanmu da shi a sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool. Kai dai damuwa na an gama jawabi na an kama karawar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona da Alaves ɗin nan ne, ka kwantar da saurin me kake. A to shine dai saurin me kake. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool za mu ji bayani kan wannan mai horaswa nata a daidai wannan gabar tare da ba'asi da ya fito kan makomar ɗan wasa Ibrahima Konate na ƙungiyar ta Liverpool a daidai wannan lokaci, wanda wannan zai alakanta mu da sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Mu ji bayanai da suke ƙara fito a cikin sansanin ƙungiyar na maslaha da aka samu tsakanin jerin 'yan wasan ƙungiyar mai horaswa Xabi Alonso a daidai wannan lokaci, har ma da bayanai daga ɗakin jinya da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, raunin jerin 'yan wasa da suka haɗa da Eder Militao, ɗan wasa David Alaba na ƙungiyar ta Real Madrid da ma Antonio Rudiger har da Jude Bellingham gabaki ɗaya. Zaka ji cikakken bayani kan bayanan raunukan su a cikin wannan faifan bidiyo insha Allah. Kai baban gida Dida na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ya turo ɗan sakonsa yau ya ce a tsunduma sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona kamar yadda ya saba. Karka damu baban gida Dida, tabbas wannan sako naka ya tallafa 100% an hau kan data an zauna ba wani ɓata lokaci ba. Yau kawai ka bani kunnuwan ka za mu yi bayanai dangane da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona a daidai wannan lokaci. Baka da damuwa ko na minti guda na ga maka. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ƙarfe 4:15 za ta tunkari ƙungiyar ƙwallon gaba ta Alaves a gasar cin kofin La Liga kamar da na ga maka. Ƙungiyar A daidai wannan lokaci dama ce a gare ta na ganin ta ɗare saman teburin gasar cin kofin La Liga, wanda karo na farko mun ji bayanai da suka fito daga sansanin ƙungiyar ta Barcelona na cewar wannan filin wasa na da sabo na Camp Nou zai karɓa kuncin magoya baya karo na farko a wannan kakar, sakamakon cewar karawa da Athletic Club magoya bayan ƙungiyar ta Athletic ba su kalli wannan kara da Barcelona ta da ƙungiyar su ba kamar da ka sani a makon da ya gabata. Yanzu dai an ce an riga an buɗe wannan filin wasa. Kafin yan adawa su fito da wani bayani dangane da wannan filin wasa su ce wani abu su ce wani abu. To kun ji yanzu an ce filin wasa an sa halewa magoya baya na abokan karawa su zo wannan filin wasa su kalli wasanni da ƙungiyoyinsu za su dangana wannan filin wasa domin taka ko shakka babu. Tunda kamar yadda ka sani, Chelsea ta mantar da mu bikin da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ta a ƙarshen makon da ya gabata, karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta menene sunansu, karawan da suka yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Athletic Club. Yanda su Barcelona suka yi biki akan Athletic Club, haka Chelsea ita ma ta yi biki akan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Barcelona ta zama daga gidan bankashi ta koma gidan bankulikuli a wannan karawa. Dan fa tabbas yanzu Barcelona in ka dubi teburin gasar cin kofin zakaru za ka hango ta a mataki na 18 a wannan gasa da maki 7 kacal da ta ɗiba a wannan kara ko shakka babu. To yanzu dai Barcelona tun matsala da ta samu a kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ta farfaɗo gaskiya. La'akari da waɗannan bayanan da muke ɗauke da su, saboda bayan nan sun doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Elche, sun doke Celta Vigo tare da Athletic Club, inda sun samu nasarori a wasanni uku kenan a jere. Wanda yanzu haka akwai wasanni guda uku a gabansa a gasar cin kofin La Liga kafin su sake fafata wasa a gasar cin kofin zakaru karansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Eintracht Frankfurt a wannan gasa a kuma filin wasansu na Camp Nou. Yanzu za su tunkari Alaves, su buga Atletico Madrid, su tunkari ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Betis. Wasanni ne masu ɗumi a wani mataki ko masu sauƙi a wani mataki gaskiya. Farawa da kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Alaves wanda shine za su murza ƙwarai da gaske a ranar Asabar ɗin nan. Alaves dai gaskiya la'akari da abin da muke gani a daidai wannan lokaci, wannan wasan ya kamata ya kasance taka hayi ne ga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Ko da highline ko ba highline. Yawa ko 'yan wasan gaba na ƙungiyar kamar da Flick ya ta bayani za su tare abokan karawa a gida, wato wannan pressing a turanci, ko ba za su iya ba. Yawa saboda ƙungiyar ƙwallon gaba ta Alaves a wasannin su guda biyar da suka gabata, tabbas ƙungiyar bata samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ba, hasali ma Barcelona ce ta nasara a waɗannan jerin wasannin gaba ɗaya. Lokaci na ƙarshe ma da Alaves ta taka tare da Barcelona ta hana Barcelona samun nasara a kara da ƙungiyar ta wato Alaves a watan wato Nuwambar shekara ta 2021 ne. Rabon su kuma da su doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ana maganar shekara ta 2016 kamar yadda waɗannan alƙalmar ƙididdiga suka tabbatar. Alaves a wannan kakan wasan ma ba wannan muhimmin rawa take taka ba gaskiya. Dan nasarori huɗu kacal suke da shi, kunnen doki guda uku da rashin nasara guda shida a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya a wasanni 13, inda suke da maki 15 suna mataki na 14 a wannan teburi na gasar cin kofin La Liga. Yasa nace maka damar ƙungiyar ta Alaves ɗan takaitacce ne, bai kamata a ce sun ba da wani muhimmin matsala ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ba a wannan wasan. Hasali Barcelona ne kawai kamata su taka su haye cikin kwanciyar hankali domin ganin cewa sun samu sakamako a cikin wannan kara cikin kwanciyar hankali. Magana ta gaskiya kenan nake baka ita a kyauta ƙwarai da gaske a daidai wannan lokaci. To mai horas da 'yan wasan Barcelona Hansi Flick ya tuna mana wani bayani wanda ƙwarai da gaske a wannan matakin kana iya cewar kamanta da shi, musamman idan har ka biyo ni a wannan bayanin cikin kwanciyar hankali zaka gane cewar na mantar da kai karawar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona da Chelsea da ya gudana, duk da na maganar sa a farko ƙwarai da gaske amma mun gangaro ai. To Flick a ganawarsa da manema labarai ya tabbatar da cewa wannan rashin nasara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ta a kara da ƙungiyar ta wato Chelsea ya taɓa ta ko shakka babu. Yace tabbas wannan rashin nasara ya kasance mai ɗauke da takaici kamar da mai horo son ya bayyana. Yace amma dama ne a gare su wannan karan na ganin sun da matakin nasara kamar yadda mai horo son ya bayyana. Hansi Flick na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, yawa ka san akwai mutane da yawa da har yanzu suke jin haushin Ronald Araujo. Ni kai ina Abdulrazak Dan Fale ne kam. Ga dan wasan sa fa yana ta bala'i Araujo ba. Ina Abdulrazak Dan Fale ya kamata in nemo shi gaskiya, ga dan wasan sa sai bala'i yake te. Ko ya gaishe ni ko ya ce min sannu, bari zan neme shi. Eh ƙwarai ko zan neme shi tabbas ko shakka babu. To yanzu dai Flick ya tabbatar da cewa dan wasa Ronald Araujo ciwon ciki ya hana shi yin atisaye kuma ba zai iya buga wannan kara ba. Nace a anya ba mutanen ba ne ba ku suka bi shi. A maganar gaskiya anya ba wani ba ne daure masa ciki ba ku faɗi gaskiya ba. Yauwa bai kamata kuna haka ba.
An ce Araujo cikinsa yana ciwo kamar yadda mai horo sun bayyana, ya ce akwai matsala a cikinsa 100%, shi yasa zai rasa wannan kara da Barcelona za ta yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Alaves. Duk da sun tsaya tsayin daka a cikin rahotanni daga sansanin Barcelona na cewa farawa da ɗan wasa Ronald Araujo shine abin da ya dace ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ta yi a wannan kara da ta yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Yace ba ku daina dama ba kenan har yanzu. To gashi wasu daga cikin ku magoya bayan ƙungiyar sun ɗaure Araujo ciki. Gaskiya ni na san halin su. Yawa ku ƙyale Araujo dan Allah dan Annabi, ku ƙyale shi. Shine ko abin da za mu ga muku a halin yanzu. Hansi Flick mai horas da 'yan wasan Barcelona ya yi magana dangane da raunukan 'yan wasa a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, inda ya bayyana cewa ɗan wasa wato menene sunansa ne ma ni ko ke sunansa ne ma Fermin Lopez ko tabbas Fermin Lopez ya bayyana cewa Fermin Lopez ya samu ɗan takaitaccen rauni a karawa da suka yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Athletic Club, wanda wannan rauni bai nuna a jikin ɗan wasan ba sai bayan karkare karawan da suka yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea kamar yadda mai horo sun bayyana. Dan haka shi ma bisa ga dukkan alamu zai rasa wannan kara da Barcelona za ta yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Alaves a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spain. Flick ya tabbatar da cewa Marc Casado ɗan wasa ne da zai samu damar sa shi ma na murzali da nan ba da jima ba, kamar yadda Marc Bernal shi ma a cewar mai horo zai samu damar sa na ganin cewa ya taka rawa ta hanyar da ya dace. Ya bayyana cewa suna da cikakkiyar ƙwarin gwiwa akan jerin 'yan wasan na cewa za su taka rawa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona a duk lokacin da aka ba su dama kamar yadda mai horo sun yi bayyana. Dangane da tsakiyar fili, Hansi Flick ya tabbatar da cewa gwaninsa kuma gwaskansa a tsakiyar fili ɗan wasan da yake tallafa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona wajen riƙe wasanni Pedri ya murmure kuma zai dawo a wannan kara da Barcelona za ta yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Alaves kamar da mai horo sun yi bayyana. Naga hotunansa a sansanin Atisa, yana ganin hotunansa nake Pedri ya dawo a wuce wajen. Dan ba za su yadda hotunansa su karaɗe shafukan sada zumunta haka ba idan har bai kasance ya shirya tunkarar wasa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona za ta murza ba. Pedri ya murmure kamar da mai horo sun yi bayyana, a shirye yake na ganin ya kare kambun Barcelona a karawan da za su yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Alaves din, amma bai cewa wasu 'yan mintuna zai buga, ba zai iya fara wannan karawa ba a cewar mai horo su Hansi Flick na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Flick ya yi magana dangane da wani abu da mun kwana biyu muna magana akan sa a wannan shafi, wannan salo da suke buga na highlight din a turance, 'yan wasan ƙungiyar ta Barcelona na baya da suke zuwa tsakiyar fili suna ƙoƙari na ganin cewa sun saka abokan kara a matakin satar gida. Mutane da yawa sun gamsu cewa yanzu lokaci ne da ya dace da Flick ya manta da wannan al'amari gabaki ɗaya. Amma Flick ya mai da martani dangane da waɗanda suke sukansa kan wannan lamari na wato wannan salo na wasa nasa. Ya bayyana cewa mutanen da suke waje ba za su iya fahimtar abin da yake faruwa a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona da kuma yanayin yadda yake so ƙungiyar ta buga wasa ba. Ya bayyana cewa ba wai ana buƙatar 'yan wasan baya ba ne kaɗai su wato taho domin ganin cewa sun tare abokan kara a gida ba. Yace a'a, ba laifin su ba ne su kaɗai. Ya bayyana cewa akwai laifin 'yan wasan tsakiya, akwai laifin 'yan wasan gaba na ganin cewa ba sa wannan pressing din a turanci kamar da mai horo sun ya bayyana, tare abokan karawa a gida da kyau kenan kamar yadda ya bayyana. Yace dai a halin yanzu suna tafiya cikin kwanciyar hankali kuma tabbas Atisa yana tafiya akan matakin da ya dace, ga jerin 'yan wasansa da suke jinya suna ƙoƙarin murmurewa, suna ƙoƙarin dawowa domin ganin cewa sun zo sun tallafa ƙungiyar ta ci gaba da tafiya irin wannan mataki kamar yadda mai horo sun ya bayyana. Ya bayyana cewa tabbas suna kewar ɗan wasa Rafinha wato Rufa'i kenan kamar da mai horo sun ya bayyana a daidai wannan lokaci. Flick ya bayyana cewa a sansanin atisayen ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona yana ganin ƙungiya wanda take ɗauke da fasali iri daban-daban, yana ganin ƙungiya wanda take sa jiki domin ganin kyau ta taka wasa tare da karɓar sakamako, amma din ya bayyana cewa karawansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea duk sun rasa waɗannan ababen, yasa suka ji jiki a wannan karan kamar da mai horo sun ya bayyana. Gaji kalaman mai horaswa Hansi Flick kenan na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ashirin da suke da shi na tunkarar Alaves a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Ba zan ce komai ba, na yi shuri da baki na. Yau ba abin da zan ce. Kwarai ku da gaske. Amma shugaban ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona Joan Laporta ya mai da martani wa shugaban ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid Florentino Perez. Yau saboda a bayanan da tabbas ya bayyana cewa kalaman shugaban ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid Florentino Perez kalamai ne wanda suka kasance a satar gida suke ba gaba ki ɗaya. Yace kalaman satar gida ne kawai abin da ya faɗa kenan. Eh, ya ce satar gida ne kawai kalaman shugaban ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Dan ka san Florentino Perez ya yi jawabai dangane da al'amarin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, idan baka manta ba a wannan shafin mun fassara bayanansa tare da kama kasu dalla dalla yanda ya faɗe su. To shi ma a nasa ɓangaren Joan Laporta ya bayyana cewar kalaman shugaban ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid kalamai ne waɗanda suke nuna ƙarar a fili na cewar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ba ta da wani sukuni, Ba ta da wani kwanciyar hankali sai dai idan ta yi magana dangane da ƙungiyar ƙwallon ta Barcelona, kamar da shugaban ya bayyana. Inda ya bayyana cewa kuma shi abin da yake damunsa shine kalamansu ba wai suna yi ba ne domin ganin cewa an samu matsala ko kwanciyar hankali. Ya bayyana cewa waɗannan kalamai ana yin su ne domin ganin cewa an tabbatar da duniya, an tabbatar wa duniya wani abin da shi ma bai san menene ba, kamar da shugaban ya bayyana. Ya bayyana cewa a duk matakin rikici da ake yanzu haka na alƙalan wasa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona a kotu na cewar sun biya kuɗaɗe, wato wannan da gareren da ake tafa fituka da shi, ya bayyana cewar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid tana bin wannan shari'a da ake mataki mataki, kuma suna bin wannan shari'a ne domin su tabbatar da abin da ba gaskiya ba ne, a cewar wannan shugaba. Joan Laporta ya bayyana cewar Barcelona bata taɓa ɗaukan kuɗi ta biya wani alƙalin wasa ba. Joan Laporta ya bayyana cewar Barcelona bata taɓa saka wani alƙalin wasa ya tallafa mata ba, kuma haka zalika su ma alƙalin wasan ba su taɓa tallafa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ba, kamar yadda shugaban ya bayyana. Amma shugaban ya bayyana cewa suna taimakawa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, wanda ya bayyana cewa abin da Madrid ta sa kenan a gaba a halin yanzu, kamar yadda shugaban ya bayyana. Haka zalika shugaban ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona Joan Laporta ya tabbatar da cewa a daidai wannan lokaci a makon wasanni da ya gabata a gasar cin kofin La Liga, Madrid ta zira ƙwallaye guda biyu wanda ba ƙwallaye ba ne da ya kamata a ce an bar su sun cu, kamar da shugaban ya bayyana, inda ya bayyana cewa ƙwallaye ne na haramun. Ya tabbatar da cewa dan wasa Jude Bellingham ya taɓa ƙwallo da hannu. Vinicius Junior ya taka fuskar mai tsaron raga, jini ya zuba, amma duk da haka aka ba da wannan ƙwallon, inda ya bayyana cewa da an yi gaskiya a cikin wannan kara, tabbas da yanzu ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona tana saman teburin gasar cin kofin La Liga, kamar da shugaban ya bayyana. Joan Laporta ya jinjina wa Javier Tebas, shugaban gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya, inda ya bayyana cewa Real Madrid ce ƙungiyar da take ƙara ta'azzara dukkan wani bayani na ganin cewa an nuna rashin goyon baya ga wannan shugaba, an kore shi kuma an kawo wani sabon shugaba wanda shi ma bai san wane ne ba, a cewar Joan Laporta, shugaban ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Ka san me? Ya yi bayanin sa tiryan tiryan, ya yi magana na ƙwarewa da gogewa tiryan tiryan, sai da ya zo mataki na ƙarshe sai mai da martanin da ba a so ya mayar da. Ka gane lissafin ai. Saboda yanzu duk inda Joan Laporta, wato Florentino Perez, ya ji wannan bayanin, ya san kai tsaye da shi ake, kuma dama abin da suke so kenan. Inda sun yi hayanin sun gama ba musu da martani ba, shikenan. Yanzu shi ma in ya samu damar sa ta gaba da kila na iya bai mai da martani. Duk da bayanai sun tabbatar da cewa shi Florentino Perez din ya riga bayanin sa ya gama a wannan babbar wato gana da aka yi a sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid din a makon da ya gabata. Daga nan kuma ba zai ƙara cewa komai dangane da wani al'amari da ya shafi ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona da alƙalan wasa ba gaba ɗaya. Ya ce an ce ba zai ƙara wani kalamai ba, ya riga ya gama nasa kuma ya isar da sakonsa. Inda ni ne shugaban ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, ba zan mayar masa da irin wannan martanin ba. Billahi lazi shiru kawai zan yi in ce ba mu taɓa biyan kowa ba, ko babu wanda ya taɓa tallafa mana, ko ba mu taɓa cewa kowa tallafa mana ba, shikenan. Magana riga da ya ƙare, amma kuma bayanan da ya faɗa babu ƙarya a cikin su, duk sun faru kuma mun sani. Duk waɗannan ababen da ya faɗa duk sun faru kuma mun sani. Yawa kuma ya faɗa ya ce tabbas Real Madrid ce ba ta da mu'amala mai kyau da shugabannin gasar cin kofin La Liga. Barcelona kuma tana bin shugabannin sau da kafa. A zuciya na nake a'a shugaba, kai dai mutumi na kawai ka bari a matakin tabbas ku kuna ƙoƙari ne na ganin cewa an sassauta muku. Su kuma Madrid ba sa buƙatar sassaucin kowa, dan su jajayen wuyoyi ne, suna ganin sun fi ƙarfin doka ma gaba ki ɗaya. Shi yasa duk ake wannan hauragiyar da su din. Yawa kai ma daga zarar ka zama jan wuya ba za ka koma yin tsiya. Yawa yanda shugaban ne yake tsiyarsa, kai ma za ka koma yin tsiyar ka ne hankali a kwance, duk kana ganin ba wani shege. Haka dama abin yake. Yau haka abin yake, kuma musamman ma a ƙwallo da ake da kuɗi da yawa. Wallahi na gaya maka, duk mai kuɗi da yake da damar da zai abin da ya ga dama kamar yadda Madrid ke da shi, dole ya ji da kansa. Kwarai ku da gaske, rikicin gasar La Liga da alƙalan wasa da ƙungiya ba zai taɓa ƙarewa ba. Mu rabu da su kawai, mu dangana ƙasar Ingila, sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City karawanta da Leeds United. To in banda abin ka ba, yanzu ƙungiyar ƙwallon gaba ta Leeds United menene abin da za su yi ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City ba a wannan wasan tukuna? Tsakani da Allah dai. Su Leeds United cin su kawai ake kullun yanzu a wannan kakan wasan. Gwagwarmayar su na yau daban, na gobe daban a wannan kakan wasan. Duk da ita ma dai City a kwanakin baya bayan nan gaskiya Manchester City kullu hafi musiba ne su ba. Billahi allazi na ga maka ma fiya illa bala'un ya takaddadin nasi bi gaidarin. Suna cikin masifa, suna cikin bala'i, ga tashin hankali iri-iri, wasanni guda biyu a jere babu nasara, amma duk da haka ba su kai ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool shiga matakin bala'i ba gaskiya. Dan Liverpool yanzu wa ma ya san inda suke, su kaɗai suka san inda suke. Mai horoswa Pep Guardiola na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City kai tsaye ya bayyana cewa bai ji daɗin rawar da 'yan wasansa suka taka a cikin wannan kara da suka yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayer Leverkusen ba, inda ya bayyana cewa sun bar shi a mataki na ganin cewa sun ba shi kunya a cewar mai horaswa. Abin da ya faɗa kenan, ya ce tabbas ya ba su dama ne na ganin sun murza mintuna a wannan kara don su samu ƙwarin gwiwa na tunkarar wasanni.
Amma Pep ya bayyana cewa kamar sun bashi kunya ne 100% la'akari da irin gwagwarmayar da City ta a kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayer Leverkusen, duk da ya bayyana cewa karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Newcastle United bai shiga cikin irin wannan takaici ba a cewar mai horaswa. Pep Guardiola da ƙungiyarsa a yanzu dole ne su shiga mataki na ganin cewa sun yi yaƙi na su koma fafutukar neman lashe wannan gasa na cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. Kwarai ku da gaske, tunda wannan fafutukar yana ɗaya daga cikin dalilan da yasa ya hutar da 'yan wasansa don su shirya tunkarar kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Leeds United da wannan lokaci mai mahimmanci da ke tafe a duniyar ƙwallon gaba, musamman la'akari da cewa watan Disamba fa wata ne mai haɗari, musamman idan kana murza leda ne a ƙasar Ingila ko shakka babu. City a halin yanzu ƙungiya ce wacce fa tabbas tana taka rawa a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila a gida. Yawwa, dan a gida a wasanni shida da suka murza da suka gabata sun samu nasarori a wannan wasannin da suka fafata da akalla ƙwallaye biyu kamar da alƙalmar ƙididdiga suka tabbatar, wanda suna kan irin wannan rawa ne karo na farko tun watan Janairun shekara ta 2023 a cewar alƙalmar ƙididdiga. Ita ko Leeds United gwagwarmaya ne daban na gobe daban, wasannin su guda shida da suka gabata ma an duke su a biyar daga ciki, kuma a cikin waɗannan wasannin tabbas an duke su a wasanni uku da suka gabata kuma an zira musu akalla ƙwallaye biyu. A wannan kakan wasan a wasanni tara da suka murza a gasar ajin Premier, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Leeds United an zira mata ƙwallo 17 kamar da bayanai suka tabbatar. Nace to kawai a ce Haaland zai sha biyar mana shi ma ko uku hakan nan. Ka gani ai ya ɗan ci wani ukun sa kawai. Mutanen mu na fantasy ku bashi captain, ina ga muku. In wani ya kasala ma bashi triple captain yaje bai sha ƙwallo ba, kaga ai magana har riga da ya ƙare. Kwarai ku da gaske. Amma City wacce ya zama da ciwon ɗan wasan da dama sun huta a tsakiyar mako, ba su buga wasa kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayer Leverkusen da aka doke ƙungiyar ba, ya kamata a ce sun shirya a shirye domin ganin cewa sun binne ƙungiyar ƙwallon gaba ta Leeds United a wannan kara. Ba amfanin dogon sharhi gaskiya, babu. Ba amfanin dogon sharhi. Yawa sharhin guda ɗaya ɗan takaitacce shine kawai City ta yi abin da ya dace a wannan kara ta nuna wa yara su yara ne. Shine kawai abin da zan gaba cikin kwanciyar hankali ya kamata su kwantar da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Leeds United din su yanka ta, dan su ma sun zama wani shinkafar gidan biki, ban san bambancin su da Liverpool ba gaskiya. Liverpool ma haka suke hauragiya kamar yadda ƙungiyar ƙwallon kafa ta Leeds United take hauragiya, don ko Leeds za wannan kakar a wasannin su 12 da suka gabata ba doke su a tare daga ciki ba. Tsakani da Allah duk da su sun yi rashin nasara bakwai bin za wasa 13 kan bala'in nan. To wa ga Liverpool part 2. Mai horaswa Pep Guardiola na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City ya tabbatar da cewa ɗan wasansa na tsakiya Rodri har yanzu bai murmure ba balle da fagen daga, amma bayyana cewa tabbas saura kiris babu nisa tsakaninsu da dawowa kamar da mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta Manchester City ya bayyana kan ɗan wasansa wanda ya lashe kyautar Ballon d'Or a shekara ta 2024 kamar yadda waɗannan bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci. Pep ya tabbatar da cewa a daidai wannan lokaci dangane da wato bayani da ake ta na cewa City ta fi ɗora kafaɗu ko ce ta fi ɗora nauyin zira ƙwallo akan ɗan wasa Erling Haaland, ya bayyana cewa wannan ba ita bace babbar damuwar City a yanzu, duk da yana ganin damuwar ƴar takaitacciya ce, kuma ɗan wasan Erling Haaland ya kamata a ci wasu jerin ƴan wasa ma suna zira ƙwallo wa City ba wai shi kaɗai ba a cewar mai horaswa. Yace ana ta bayani gashi duk an ba su dama tsakiyar makon da ya gabata karawan Bayer Leverkusen ɗin nan me suka yi? Ba abin da suka yi, kawai sun je sun buga ƙwallo ne sun dawo, aka doke su har biyu da nema, zara ƙwallo ma gagara. Su Umar Marmoush ɗin nan da shi da su Oscar Bobb ba wani abin kirki da suka tabuka. Har su Foden din ma da suke buga tawagar farko kwanakin baya bayan nan shiru ne. Foden wannan ƙwallon da ya samu karawansu da Newcastle United mintuna 45 ya kamata a can tsinto ta a Zariya. Ato amma bai shi ba, amma da halin ne ya samu irin wannan sun da su tuni sun ɗauko, ina ga maka da tuntuni sun ɗauko billahi lazi. Mai horaswa Pep Guardiola yana ganin cewa ya kamata sauran jerin 'yan wasan su tashi tsaya, za mu jira mu ga ko za su tashi tsaya. Wannan karawa da Leeds United din ya kamata ya kasance taka haye ne kawai ga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City, wanda ya zaka ita ma an fara alakanta ta da cefano dan wasa Elliot Anderson na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Nottingham Forest. Ban miliyan 80 zuwa 100 ake buƙata kan wannan matashin dan wasa na ƙungiyar ta Nottingham Forest a daidai wannan gabar. Kai bara mu je shagon Alhaji da Allah ya bi investment mu karɓi wannan sako alabashi, idan mun dawo sai mu dubi kalaman Ruben Amorim, Mikel Arteta, Enzo Maresca da kuma sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid da Liverpool gabaki ɗaya kafin mu karkare insha Allah. Sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United idan muka tsallake shagon Alhaji da Allah AB Investment a daidai wannan lokaci mu dubi kalaman mai horo Ruben Amorim na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United, wanda ya bayyana cewa tabbas makon da ya gabata ya kasance mako mai ɗumi ga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Nace sanyi ake a ƙasar Ingila fa mutumina. Sanyi ake fa ƙasar Ingila, rigan sanyi nawa ka saka karawan ku da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Everton ɗin nan da daddare, amma yanzu ka ce mako mai ɗumi. To wataƙila ɗumin nan dai muna ganin a cikin rigan sanyin sa kike. Kwarai ku da gaske, amma Yanzu fa dama ce na ganin cewa tabbas sun farfaɗo, sun manta da wannan rashin nasara, sun kuma mataki nasara. Amma a filin wasa na Selhurst, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Crystal Palace da manyan rabon da su duke ta a wannan filin wasan tun shekara ta 2020, lokacin da Anthony Martial da Marcus Rashford suka zura ƙwallon ragar ƙungiyar Kambale. Karkashin jagorancin Ole Gunnar Solskjaer kenan ba. 2020 ko Ole Gunnar Solskjaer tafi kama. Amma kamar yana nan. Na manta gaskiya, amma dai ina tunanin kamar Ole Gunnar Solskjaer yana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United a wani lokaci. Ai bai tafi ba sai da Cristiano Ronaldo ya zo. Yana nan a cikin sassanin wannan ƙungiya ƙwarai da gaske. To rabansa da nasara a filin wasa na Selhurst kenan. To yanzu dai Ruben Amorim da tawagar 'yan wasansa za su dangana wannan filin wasa a ranar Lahadi da misalin ƙarfe 1:30, ko ce da misalin ƙarfe 1 agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chadi. Kafin wannan kara mu dube shi mataki bayan mataki. Amorim mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United ya bayyana cewa tabbas a daidai wannan lokaci idan ya kalli wasannin da Man U take murza, in ya kalli yanayin yadda wasanni suka kasance, sai ji cewar ya kamata ce ƙungiyar ta kwashi maki fiye da yadda take da shi a halin yanzu. Wannan abin sai bar shi a matakin takaici kuma ya kasance yana cikin wato alhini na rashin samun sakamako a waɗannan wasanni da ke ganin cewa ya kamata a ce Man U ta ɗebi sakamako a waɗannan wasannin. Zan yarda da maganar safawar mataki gaskiya, musamman a farkon kakan wasa lokacin da suke ƙoƙari a wasu wasanni suna barar da maki, wanda wasu hukunce-hukunce da wasu 'yan wasan ƙungiyar suka yi ta tafka na kurakurai shine abin da ya ji aka yi asarar maki a waɗannan wasannin. Zan iya da kalamansa a wani mataki, amma ba a gabaki ɗaya wasannin da ƙungiyar ta murza ba gabaki ɗaya. Kuma shi ma kaji bai ce gabaki ɗaya ce, a wasu wasanni idan ya kalla sai ji cewar ya kamata ce ƙungiyar ta kwashi maki fiye da take shi a halin yanzu, a cewar mai horaswa Ruben Amorim. To shikenan, mu bar masa kalamansa. Dangane da maganar raunukan 'yan wasa, mai horaswan ya bayyana cewar ɗan wasa Benjamin Sesko na ƙungiyar ta Manchester United, ɗan wasan gaba, yana buƙatar ƙarin lokaci domin ya murmure da sassanin wannan ƙungiya. Ya bayyana cewa Harry Maguire shi ma tabbas yana buƙatar ƙarin lokaci a ɗakin jinya kafin ya murmure da sansanin ƙungiyar ta Manchester United ya ci gaba da murza wasanni. Dangane da ɗan wasa Matheus Cunha, ya bayyana cewa shi ma Cunha bai shirya tunkarar wannan karawa, sai dai wasan su na gaba da za su murza shine wasan da Matheus Cunha zai dawo ya ci gaba da taka leda ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United din, kamar yadda mai horaswan ya bayyana. Kasan an bayyana cewa faɗan wasan kansa ya buga a sansanin atisayen ƙungiyar ta Manchester United, wanda wasu rahotanni sun ce ma saura kiris ya rasa ransa. Abin da aka bayyana cewa kenan saura kiris, amma da yake ka san su turawa kuma idan mutum kwanansa bai kare ba sai ga Allah ya ba su dama sun ce turawa mutum cikin kwanciyar hankali. Kwarai ku da gaske, to kwanansa bai kare ba. Dan haka tabbas likitoci sun ce turawansa, kuma dan wasan na gan shi ma a gidansa yana ci gaba da wato ɗakin ɗaga nauyi na gidansa, yana ci gaba da ɗaga nauyi, yana guje-guje da tsalle-tsalle, duk a shirinsa na ganin cewar ya sa kansa a mataki mai to a duk lokacin da Ruben Amorim ya kira shi zai da fagen daga a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Kasan da ya tashi ai ya wallafa abin a shafinsa na Instagram ne, yake mutanen da suke tunanin ya haukace to bai haukace ba tukuna, da sauransa ne da sauransa. Abin da ya fara ne ce bai zare ba tukuna, ya ce da sauransa, amma ya godiya dangane da mutane da suke ta tura masa sakonnin addu'o'i da fatan alheri. Dan wasa mai sanya riga lamba 10 a sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United, Matheus Cunha. Bayanai ne sun tabbatar daga bakin mai horaswa Ruben Amorim, inda ya bayyana cewa akwai ababe da ya kamata ce ƙungiyar ta Manchester United ta yi a cikin jerin wasanni da take fafata. Yace mataki na farko shine a halin yanzu su zaunar da 'yan wasan ƙungiyar su kwatanta musu abin da yasa suka rasa wato wasanni da suka yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Nottingham Forest da Tottenham bayan hutun rabin lokaci, kamar yadda mai horaswan ya bayyana. Yace sun rasa wato riƙe wannan wasa da suka yi, kamar yadda mai horaswan ya bayyana. Yace tabbas ƙwarai da gaske Manchester United a wasanninsu da suka fafata a wannan kakan wasan sun sa kuzari da kyau, sun taka wasa, inda ya bayyana cewar karawansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Everton shine wannan ƙungiya ta rasa irin wannan kuzari da ta saka a cikin jerin wasanni da ta fafata, musamman a wannan kakan wasan, kamar da Amorim ya bayyana. Nace to ana ta maganan kuzari kuzari kuzari, ai wannan sanyi ne yau an ga muku. Dan ranar da Isa Muhammad dan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Generation Foot ya mun bayani irin ƙwallon da ake a sanyi, yadda na tausaya dan ƙwallo ma gaba ɗaya, ce sai ka ɗauki wani mai ma ka shafa a jikinka, mai za ka shafa a jikinka wanda shi ne zai sa jikinka ya ɗauki ɗumi kafin ka ji daɗin buga ƙwallo cikin kwanciyar hankali. Na ce to mu da ba gogaggu ku ba haka ba gogaggu ba ku haka muke shan wahala sanyin nan muna ƙwallo, sai ka ce bala'i. Mu ma mu haƙura mu nan banda abun ba iya ba sai da atisaye ban ba atisaye akwai damuwa. Amorim mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United a daidai wannan gabar ya tabbatar da cewa a daidai wannan lokaci ƙungiyarsa tana buƙatar sanin yadda za ta dinga karkare wasanni tana samun nasarori kamar da ya bayyana, inda ya bayyana cewa suna buƙatar ƙarin lokaci domin inganta ɓangarori daban-daban a cikin sassanin ƙungiyar, kamar yadda Ruben Amorim ya bayyana na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United.
Lokacin da na wallafa wannan bayanin a shafin Facebook, magoya bayan Man U suka ce mu wani lokaci kuma da yake buƙata. Kasan ni yanzu ana tuhuma na ne, wani ne mutumin da nake ƙara tabbatar da cewa Ruben Amorim zai ci gaba da zama a sansanin Man U duk da wato ƙungiyar tana cikin ƙalubale da gwagwarmaya. Ina ba wa magoya bayan ƙungiyar ƙwarin gwiwa duk da irin tashin hankali da ake ciki, kuma babu wani ƙwarin gwiwa cikin sansanin wannan ƙungiya. Wato ɗan ƙasar mu sai mu fito mu ce muku ba zai ci wasa ba, kuma kun san labari ne ai. Maganin gaskiya, bayan da za a yi mu fito mu ce muku namu ba zai ci ba, ba zai yi ba. A in mun yi haka ba mun kwafsa. A to kowa amma na ido yana iya ganin abin da ya gani. Yau kuma in bayanin da naka akwai ƙari a ciki sai ka ce ban a'a abin da na faɗa ba haka ba ne. To shine kowa yana da irin dabaransa da kuma salansa, amma dai maganin gaskiya shine kwanakin Amorim yanzu yawansa a Man U ba su da yawa gaskiya. Ɗan takaitattun kwanaki suka rage masa, billahi lazi in dai ba wai ya jajirce ba ne kafin ƙarshen kakan wasa ya wani abin kirki ba, ƙarshen kaka na zuwa za ta tara masa jikunansa gaskiya ba shi. Haƙuri kawai zai, wallahi tallahi haƙuri kawai zai yi inda maka. Kaman kalaman Gary Neville ne, ko in ce Jamie Carragher, tsohon dan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool, ya ce ta riga ta nuna ƙarar a fili Amorim ba zai iya jagorantar tawagar Manchester United a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila ba. A wata 12 da ya ƙungiyar nasarori 12 ke da shi. A cikin maki 117 da ya kamata ya ɗiba, maki 45 kacal ya ɗiba. Yanzu haka ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool tana nazari kan makomar mai horaswa Arne Slot na wannan ƙungiya, kamar yadda magoya bayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid suke korafi dangane da Xabi Alonso. Man U ta bakale da Amorim shekara guda ba wani takamaiman maki na lambobi da za su gani domin ganin cewa ga irin gudunmawar da yake ba su. Maganar gaskiya ne. Maganar gaskiya ne kawai nake gaya ma cikin kwanciyar hankali. Duk hayaniya ne kawai ake wallahi. Hayaniya ne kawai ake. Yawa, amma dai bari mu jira mu gani. Wataƙila inganta, wataƙila a samu sauyi, wataƙila lissafin ya sauya gaba ki ɗaya. Amma su baba mai manyu suna ƙoƙari gaskiya. Ni ba na tausaya su manya, su Gambo Umar, su IB shugaban magoya bayan ƙungiyar ta Manchester United, duk waɗannan ba na tausaya su Muhammad Mu'azzam, ba duk ba tsofi ba ne. Da su sauran kuzarin su da sauran jini a jikinsu, hankalin ko me faru za su iya shan ruwa kawai shikenan wuce wajen. Amma ko ka saka baba mai manyu a cikin damuwa, ni shine abin da bana so gaskiya. Yawa, sai ku bar Ibrahim yana ta kiran waya ana ta jaji, bai kamata ba. Manyu su dage su doke Crystal Palace ɗin ko za a samu sauƙi gaskiya. Amma a daidai wannan lokaci mu dangana sassanin Arsenal. Mikel Arteta mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ta Arsenal ya yi jawabi dangane da ɗan wasa Victor Gyökeres da shi da Kai Havertz, jerin 'yan wasa da ake dakon cewar za su da sansanin ƙungiyar nan ba da jima ba. Arteta ya bayyana cewar sai an jira an gani ƙwarai da gaske sansanin atisayen ƙungiyar a ranar Asabar ɗin nan su ga yanayin lafiyar 'yan wasan za ta kasance kafin ya su yanke hukuncin shin za su iya tunkarar kara da ƙungiyar ƙwallon gaba Chelsea ko ba za su iya ba, kamar yadda ya bayyana. Amma ya bayyana cewa suna dab da dawowa a cewar Mikel Arteta mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Dangane da raunin ɗan wasa Leandro Trossard, ya bayyana cewa a ranar Juma'ar da ta gabata tabbas akwai ƙarin gwaji dama da ya kamata a yi masa kafin nan za su ƙara sanin shin ya ne matakin raunin, amma yana ganin zai iya kasance a shirye domin tunkarar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea kamar yadda mai horaswa ma bayyana. Yace to waɗannan 'yan wasan ko mutum ɗaya bai dawo ba daga cikin su, Arsenal ba su da matsala ko da minti guda. Yadda suka karkare kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta bayan ɗin nan suna iya ci gaba da tafiya haka. Nan ma sai ya zaɓi 'yan wasan da ya ga sun masa kafin ya saka su a cikin wannan kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Saboda akwai su isassu, wala akwai da tunda Madueke da Martinelli suka dashi kenan. Kaga yana da Madueke, yana da Martinelli, yana da Bukayo Saka, ga Mikel Merino wanda duka suna iya buga guraben gaban nan cikin kwanciyar hankali. Yana iya saka su duka su buga har ya samu ƙarin ɗaya ma da zai zauna a benci ya jira ko ta kwana, wanda idan lissafi ya kwaɓe yana iya tsoma shi a cikin wannan wasan. Babana, Arsenal suna da 'yan ball. Yanzu ni an buɗe kasuwa ma ban san me Arsenal za su saya ba tsakani da Allah. Ban ma san menene Arsenal za su saya ba yanzu idan an buɗe kasuwa. Ba za buƙatar komai. Ba abin da 'yan wasan baya ma Gabriel ya tafi rauni yanzu shuru kake ji. Hincapié ma da yake tare masa ɗaya ɓangaren ya tafi rauni. Shuru shi ma kake ji. Aka saka Mosquera da ɗan wasa William Saliba, kaga aiki yanda ya aiki. Ɗan wasa Myles Lewis-Skelly yana gwagwarmaya da Michael Olise, aka sako Riccardo Calafiori shikenan kirifta kunu. Jurrien Timber idan ya gaji ana iya tsoma Benjamin White a cigaba da tafiya. Tsakiyar fili alhajin Allah Odegaard ya yi jinya a wasa makonni na watanni na yana jinya. Ba wanda ma ke cewa ba mu da Odegaard saboda Ebere Eze ya mantar da mu wane ne ma Martin Odegaard a tsakiyar filin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Wannan injin nasu dai Declan Rice din shine yanzu idan ya tafi rauni za a shiga tashin hankali, wallahi gama gaskiya. Amma matsalar shine yaushe Declan Rice yake samun rauni, shine abin da zaka tambayi kanka. Wannan ba mutum ba ne fa ina ga maka. Ana dura mar gasa, ina ga da gasa yake aiki ko caji ake masa, irin mintuna 90 kawai zai iya buga su. Ya buga wasanni 25 yanzu haka a wannan kakar, kalli irin kuzarin da yake saka ake taka wasa. Kai, Idan nahiyar Turai ma ya rufe ne aka bar Arsenal suka sai Rice na billahi lazi. Ato ko da ke kowa kuma a gidansa akwai shinkafa ba. To ko anan ne yake samun kuzarin da yake ba wa mutane wahala wa ma ya san masa. Ka san Arsenal din sun baba ta wani ɗan takaitaccen wasa na bayan fage ƙwarai da gaske da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Watford kamar da bayanai suka tabbatar, kuma tabbas mai horo Mikel Arteta ya tabbatar da cewa sun fafata wannan wasa. Gabriel Jesus na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal da shi da Ethan Nwaneri a cewar Arteta sun buga wannan wasa saboda dama yana buƙatar damar da zai ba su mintuna ne domin ganin cewa sun ɗan taka wani wasa, kuma tabbas wannan dama ce ta same shi, kuma Arteta ya tabbatar da cewa ya yi amfani da wannan dama domin ganin cewa Arsenal ta ci gaba da shirye-shiryenta na tunkarar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea a ƙarshen wannan makon a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. To shikenan, za mu ga yadda wannan wasan zai kasance. Kwarai kuwa shi ma Enzo Maresca mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea ya tabbatar da cewa Cole Palmer ya kasance a shirye kuma ya shirya tunkarar wannan wasa, ba ma shirya tunkarar wasan bane, zai iya fara wasan kamar da mai horasun ya bayyana. Mai horasun ya tabbatar da cewa Cole Palmer da shi da Enzo ko da shi da Estevao Willian za su iya taka wasa tare da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. A lokacin da manema labarai suka tambaye shi shin za su iya kuwa, yace tabbas za su iya, kuma za su iya cire ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea kitse a wuta kamar da mai horasun ya bayyana. Maresca an masa tambaya dangane da fafutukar neman lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Bai ɓata lokaci ba wajen yin watsi da zancen gabaki ɗaya. Yace wannan labari ne kawai, zance ne kawai gabaki ɗaya, ce yanzu ba wannan bane damuwarsu. Kuma yayi wuri ma a fara yi musu wannan zancen na neman lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila kamar da mai horarsu ya bayyana. Amma bai da cewa wasan su na gaba kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal shine damuwarsu, kuma za su jira su gani inda za su tsinci kansu a watan Fabrairu zuwa watan Maris kamar da mai horarsu ya bayyana. Yace kayi dabara, dan ni dai har yanzu tawagar Chelsea nan kallon su nake da ido ɗaya tukuna. Yawwa. In Abubakar Umar yan kan ke ga dama ya turo min yan sanda da safi, ba wani damuwa, za a san yadda za a yi. Shi da kansa ma zai ci a saki ni dan yamma tai, saboda zai nazarin cewar ranar Lahadi da safe za a kawo masa sharhi karawar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea da Arsenal. Kwarai ku da gaske in yi rufe ni ma yan Arsenal sace su fito da ni ato Kabiru Karama suna nan, Kabiru direban trailer zan ce masa ya ɗauko trailer sa kawai ya fita kan station ɗin, shikenan zan fita cikin kwanciyar hankali ina ga maka. To shine dai, amma tawagar Chelsea nan ido ɗaya nake kallon su, sun yi bala'i kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, a tafa musu, a tafa musu, sun yi ƙoƙari. Yawa sun yi ƙoƙari kafin Adamu Mahmud ya ce ba haka ba. Eh, to kun yi ƙoƙari, kun yi gaskiya, kun yi mutanen mu na Bauchi ƙwarai ku da gaske. Ina kallon su da ido ɗaya ne duk da sun doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Burnley. Kallon su nake duk da sun fafata wasanni guda huɗu a jere ba a zira musu ƙwallo a gaba. Sai shekara ta juya kamar da aka yi kakan da ta gabata, da shekara ta juya kawai Chelsea ta rikida daga mutum ta koma aljani, shikenan sai kawai aka koma warware musu aiki. Sun buga wajen wasa kusan 10 ne ko 11 ne, nasara ɗaya suke da shi ko nawa ne. To ka gani, shi yasa nace maka yanzu da ido ɗaya nake kallon su gama duk wannan bala'in, su gama duk wannan tashin hankalin, shekara ta juya tukuna mu ga ya abu zai kasance. Shi yasa shi kansa Maresca ma ce mu jira watan Fabrairu zuwa watan Maris za mu san me ake ciki a cikin sansanin wannan ƙungiya. Allah ya kai mu, Allah ya kai mu, shine abin da zamu ce a daidai wannan gabar. Amma akwai karar batta ranar Lahadi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, wasan hamayya na birnin London. Alhajin Allah, mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool kafin mu karkare ta birnin Madrid, sansanin ƙungiyar ta wato Real Madrid kenan. Karo na farko a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool yanzu bayanai sun fito na cewar ƙungiyar a daidai wannan lokaci tabbas akwai alamomin tambaya da ta fara sanya kan makomarwa mai horaswa Arne Slot na wannan ƙungiya a cewar rahotanni. Kuma alamomin tambaya suna fitowa ne a daidai lokacin da mahukunta suka yi nazari na cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool ba zai yiwu ta ci gaba da tafiya akan irin wannan mataki na gwagwarmaya ba kamar yadda mai rahotanni suka bayyana. Dan suna ganin idan har suka yi gwagwarmaya a cikin wasanni da za su fafata na ƙarshen shekara, kuma aka shiga sabuwar shekara suna matakin tashin hankali, to daga nan sun yi bankwana da maganar dangana gasar cin kofin zakaru a shekara mai zuwa. Shine abin da suke nazari. Shi yasa suke wannan nazari na cewa fa idan sakamako bai sauya ba, to tabbas suna iya ɗaukar mataki akan makomar mai horoswa Arne Slot nan ba da jima ba a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. Ga rahotanni da suka fito na cewar fa idan har aka sallami Arne Slot, Liverpool sai ta yi kashin fam miliyan 10 ta sallami wannan mai horoswa kamar yadda bayanai suka tabbatar. Nace to ai shikenan. Dama shi ƙwallo haka yake, akwai kuɗi, akwai kuɗi, yiwa akwai maganar ma wai a tausaya wani dan zai ba wani kuɗi musamman kuɗi, wallahi kar ka tausaya musu. Kawai su kore shi su kawo wani shikenan. Kai a matsayin ka na magoyi baya jin daɗin ka kenan guda ɗaya ƙungiyar ka ta yi nasara. In babu nasara a ƙungiyar ka baka da wani jin daɗi. Dan haka kawai in ba zai iya bai a kawo wanda zai nasara, wanda zai nasara zo karɓi aiki ci gaba da kawo maka nasara kana jin daɗi. Buhari Lafiya ya zagi Arne Slot har ya gaji. Jamil B Adam ya neme ni a waya ma shi ma har ya gaji. Tsabaragen ni ma ɗan hauragiya ne.
Muna can ana ta gwagwarmaya na ga maka. To suna cikin tashin hankali yayi da tausaya musu. Ina ganin Alƙasim ina bayanin su wala tallahi. To ya za sai dai ka ba su haƙuri fa, iya abin da za ka yi musu kenan. Yawwa, saboda Arne Slot ɗin nan yanzu ya zo ya mantar da magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool ba ta wani hanya ake bi domin ganin cewa an lashe wasanni. Allah sarki Abba, yadda ake gasa nama a shagon Bala Special Zuwa haka ake gasa su. Wallahi na ga maka, rashin nasara 9 a wasa 12, rashin nasara 6 a wasanni 7 a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, rashin nasarori a wasanni 4 a filin wasa na Anfield cikin 6 da suka gabata, ƙwallo kuma zira musu ake babu dare babu rana. Ka Liverpool abin tausayi ne yanzu, ka a tausaya musu ba. Yau a tausaya musu. Ga Madrid tsabar rakin sun ga Konate ya sha ƙwaya, Konate ya bugu, ina ga maka Konate ya yi hauragiya, Konate ya kwakwasa, Konate ya yi shiri ta Madrid suka ce Liverpool ba ma ma son Konate, ba ma so, ba ma so. Yawa sun ce ba za ma su siyo, ba za su ɗauki Konate a yarjejeniyar kyautar ba ma, sun fasa. A kyauta ba, kyauta ce. Sun ce wallahi Madrid sun ce in a bar shi kawai a kai kasuwa. Sun ce ba sa yi, ba sa yi. Dan haka ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool ta san yadda za ta yi da kayanta, babu ruwansu a cikin wannan magana na ɗaukar sama akan yarjejeniya na kyauta. Mal kyauta fa Madrid sun cewa ba sa yi wallahi. Konate a kai kasuwa. Nace Allah ya sauke Konate, gaskiya ka kwafsa da yawa. Duk bala'in da kai kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid yanzu Madrid su ce maka ba kanta. To akwai kwantiragi akan teburin kayan tabanu, ka riƙe abin da kake da shi. Zauna inda kake kafin abu su ne ka cikin kwanciyar hankali. To shine dai. To Madrid sun kika, to wa zai ɗauke ka tsakani da Allah, ka je bayan to. Eh shikenan, ka ji ka da abokinka Ufa Magwaya au Ufa Makano kai. Yawa kaga daga nan sai ku san yadda za a wuce wajen kawai shine dai. A sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid idan muka karkare a daidai wannan lokaci, dan wasa Federico Valverde akwai wani bayani da ya wallafa a shafinsa na Instagram. A cikin wannan bayani nasa karar a fili kamar ya nuna cewa an samu matsala ne a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a halin yanzu. Dan ya bayyana cewa bayan mako guda da aka shafe ana tashin hankali a cikin sansanin ƙungiyar ta Real Madrid, kamar yadda manema labarai suka ta kawo bayani, yake abin da mutane suka yi ta faɗa kansu tabbas a halin yanzu abin da zai ba da tabbaci akai shine ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid suna da haɗin kai, akwai haɗaka a tsakaninsu fiye da yadda kake tunani, kamar yadda ɗan wasan ya bayyana. Ya bayyana cewa tabbas mai horaswa Xabi Alonso yana ƙoƙari wajen ganin cewa ya tallafa musu sun taka rawa, ya yaba mai horaswan, ya jinjina masa tare da wato yaba masa na irin gudumar da yake ba ƙungiyar ta Real Madrid da 'yan wasan wannan ƙungiya gabaki ɗaya. Ya bayyana cewa yana fatan zai murmure nan ba da jima bai samu cikakkiyar lafiya idan matakin taka gani da kuma tallafa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, kamar yadda wato wannan ɗan wasa bayyana a cikin wannan bayani da ya fidda a shafinsa na Instagram a ciro waɗannan bayani. To shine bayanin. Eh ƙwarai ku da gaske. Yanzu dai bayanai sun tabbatar da cewa 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ɗin gabaki ɗaya daidai wannan lokaci tabbas an samu maslaha, babu wani zance na tashin hankali ko na minti guda tsakanin wato wannan mai horaswa da tawagar 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ɗin. Dan an bayyana cewa shi da kansa Alonso ya dangana ya samu wasu 'yan wasa a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, ya tambaye su shin menene ma abin da zai domin ganin cewa ya inganta wannan tawaga ta kuma matakin takarwa. Sun tattauna, an yi shawarwari kamar yadda mai horaswa shi baya wannan hasashe na cewa an tattauna ɗan awannin da suka gabata bayan karawansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Olympiacos, inda wannan bayanin abin da yake ƙara nanatawa kenan. An samu sulhu ƙwarai da gaske, kuma an bayyana cewa yanzu Vinicius Junior hankalinsa ya kwanta, ya gamsu cewa mai horaswa Xabi Alonso shine mutumin da ya dace ya ci gaba da jan ragamar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid din a daidai wannan lokaci. Allah ya sa. Yawa bari dai a zo a sake wata gwagwarmaya mu gani yanzu. In an yi wata gwagwarmaya an mun gaba a ce komai to mun tabbatar da cewa Vinicius din ya gamsu. Ƙwarai. Idan kuma aka sake wata gwagwarmaya aka sake tado da wata tashin hankali, ka gano da cewa akwai matsala. Don Florentino Perez, shugaban ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, an bayyana cewa a wani ganawa da ya Alonso ya gaya masa cewa bai kamata a ci suna da ɗan ƙwallo irin Vinicius Junior suna ɓata masa rai a cikin sassanin wannan ƙungiya ba. Yace to shikenan, Allah sa samu maslaha, shine fatan mu. Yawa ku ba Alonso nan duk lokacin mu shine abin da muke ga mu kullum, kar ku dawo. Za a samu maslaha kuma zai tabbas ƙungiyar za ta karo, amma ba zai kura. Ka jira ga kasuwar musanyar 'yan wasa ta zo, Arado zai sallama kuma zai kasa bin 'yan ƙwallo cikin kwanciyar hankali ma kuwa, dan dole sai an bashi kuɗi. Wannan ƙwallon zamanin ai sai an yi cefane, ai sai da cefane, musamman tsakiyar filin nan. Kana rena tsakiyar filin Madrid, kana gani kamar suna da 'yan ƙwallo ko akwai 'yan bullin ka, amma akwai wani ɗan takaitaccen wato kasa ko miya za a yi. Ya kamata a ce akwai wani ɗanɗano da ake buƙata ta yi. To tsakiyar Madrid yanzu wannan ɗanɗanon ta rasa. Yawwa, wannan ɗanɗanon take buƙata, mutumin da zai nutsar da tsakiyar filin ya shirya ta.
Shine abin da suke buƙata. Bari mu gani da yanzu. In ƙwarai ku da gaske za mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance. An bayyana cewa tabbas dan wasa Dani Carvajal, Eder Militao jerin yan wasa ne wanda tabbas zai wuya su tunkari ƙungiyar ƙwallon gaba ta Girona, duk da dan wasa Eder Militao ya atisaye da tawagar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid din a wato ranar Juma'a kamar da bayanai suka tabbatar. Dean Huijsen da Antonio Rudiger su ana ganin cewa suna iya kasance a shirye domin tunkarar wannan wasa, inda Jude Bellingham a cewar rahotannin shi ko ya murmure ya shirya tunkarar wasan na ranar Lahadi a cewar bayanai daga cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid shirye-shiryen tunkarar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Girona. Ga Kylian Mbappe a wannan shekara ta 2025 din har ya zura ƙwallaye 50 tun kafin a je ko'ina. Ya ci kwanci yanzu kan je ko'ina gaskiya, tunda an shiga watan Nuwamba ana maganar watan Disamba kan shekarar ta ƙare ai. To an kammala shekara ne ma gabaki ɗaya. To ya zura ƙwallaye 50 wanda an bayyana cewa karo na farko kenan da wani ɗan wasa daga ƙasar Faransa da yake murzale da a manyan gasanni guda biyar na nahiyar Turai ya zura ƙwallaye 50 a shekara guda cikin shekaru 75 da suka gabata. Babba dai babba ne, ato babba dai babba ne, kai dai ka bar manya kawai su ci gaba da harkar su ta manya. Yauwa kai kuma ka koma gefe ka zuba ido ko ka kallo. Ƙwallaye 50 yanzu haka Mbappe ke da shi a wannan shekara. Kuma shine ɗan ƙwallon ƙasar Faransa da yake murza manyan gasanni guda biyar na farko cikin shekaru 75 da suka gabata da ya aikata haka. Ato abu ya kyau, Allah ya ƙara basira. A daidai wannan lokacin da ka ƙarshen wannan babban bidiyo, kada ka manta za ka iya subscribe a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko'ina kake faɗin duniya a kodayaushe. Muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai anjima.